Shi wannan algon ciyaman na wannan lokaci, wato Baffa Takai, in ka ji rantsuwar da yake da yaban da yake wa mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, za ka yi mamaki. Amma abin baƙin ciki, abin haushi, saboda an zo an ɗora musu igiyar zato, aka ce shi Gawuna ne gwamna, dukkansu suka juya wa mai girma gwamna baya, suka garzaya ma suka tafi kotu, wai za su hana shi ya yi aiki na gadar Ɗan Agundi da gadar wato Tal'udu. So duk wanda ka ga ya bi Barau yanzu, da a APC suke. Baran yana sanata, Murtala kwamishina ne a wannan lokacin. Me yasa ba su je sun yi Baran biyayya ba? Kuma lokacin yana chairman na appropriation. Ka rubuta ka aje, ba gaibu na sani ba. Su wannan su Baffa Takan da kake ganin su, bari ka ga dama ta subuce wa shi wannan Baran, za ka ga yadda za su juya. Babu yaudara, wannan shine plain truth. Kana tsagin Murtala ko kana tsagin Barau, ba magana ake ta magana Ganduje ba, magana da gaskiya kawai dai. Shi Allah ya taimaka, Murtala yana da kara, yana da kawaici. In nono ya zube, babu wata rigar duniya ta duniya da za ta iya tare shi. A mutum ya samu dama ne, wato ya shekara 8 wanda ya kamata a ce ya taimaka, ya yi abin, ya gina Kano, wanda al'umma ya san kai za su ke maradin shi. To amma very unfortunate, ya zo ya yi abin da ya yi. Fa'izu kuma ni da shi lokacin nan, kusan za mu ce mu ne muka fi kowa zaƙewa lokacin wajen tallan Murtala kafin a primary election. Amma ana cewa yau an ba wa Gawuna, babu siɗi ba saɗaɗa, babu wani laifi da Murtala mai. Kawai ya hau, ko ina ya je ya zagi Murtala, ko ina ya je ya zagi Murtala. Duka ciyamomin nan mun sani mai Murtala mai a wannan lokacin, kawai dan neman fada a wajen Gawuna. Malam Sharfaɗi, zan ce ya duk wanda ya san siyasa, ba za mu ce mu wato a wai wasu masana siyasa ba ne ko kuma wasu wanda suke da zurfin tarihi na siyasa, amma dai a ɗan experience ɗin da muke da shi na siyasa, mun riga mun sani zaman da aka yi a APC, dukan mu da su waɗannan tsofaffin ciyamomi da na baro su a waje, a duka zama ne da aka yi zama na wato zama haƙuri. Kuma duk wani wanda a nan ya gaya ma yana zaune wai don wata aƙida ko kuma don wani abu, to ƙarya ne. Kawai yana zaune ne saboda wani dalili ko kuma saboda wata gaba bata zo ba. Saboda dukanmu da muke bin wannan gwamnati a wannan lokaci, mun riga mun sani abubuwan da ake yi ba abubuwa ne na daidai ba ko kuma abubuwa ne ake dan al'umma ba. Amma dai yanayi namu na 'yan siyasa ko kuma waɗanda muka samu kanmu a cikin ƙunshi na gwamnati, dole mu yi haƙuri, tunda ko banzan banza dai ana yi da kai ya fi a ce ba a yi da kai. To kuma wannan abin da yake faruwa yanzu ba wani abu ne dama wato abin mamaki. Kamar yadda muka taɓa hira da kai a wani lokaci, na ce ma komai lokaci ne. An yi gwamnati a wancan karan, muka yi mun yi shugabanni na ƙananan hukumomi kusan a shekara 3. Zan yi magana a kaina kuma zan iya kalubalantar su dukansu, duk da wasu daga cikinsu ba mamaki za su iya fi mun samun wani wato dan zan ce dan galaba ko dan romo. To amma dai aiki aka yi wato na misali turin mota, wanda kuma da turin mota wani ɓangaren in ce rikon ƙaho na saniya ga mai tatsa. To saboda haka ba wani abin mamaki da duk abin da yake faruwa yanzu ba. Sanin ba wai an yi zama ba ne domin amana ta al'umma ko kuma ci gaban al'umma. An yi zama ne kawai na an taimake ka, ka yi haƙuri da taimakon ka aka yi, kuma baka da bakin ka yi magana na ƙorafi ko ka ce abin da ake yi ba daidai ba ne ko abin da ake yi wato ba shi da kyau. So a wannan lokaci duka wayannan mutanen da kake magana su, kusan ciyamomi 43 nan, ko in ce 40 da wani abu, saboda akwai waɗanda suka rasu, akwai wanda suka rasu guda biyu, kamar na wato na Bebeji da na Minjibir. To ba wani abin mamaki ba ne saboda dukansu nan, ni dama Allah ya taimake ni, kafin ma a ce an yi zaɓe, ni na yarda na haƙura da wannan tsari na tafiyar APC, na je na hau tsarin da nake. To amma lokacin da mai girma gwamna, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya zo ya fara mu'amala da mu, wato ya yi zama da mu na musamman, da kuma irin maganganun da ya da mu, da kuma ƙudure-ƙuduren da ya zo da su, da iya layi da ya ja na yafiya ma na wasu abubuwa da muka yi, da kuma irin tagomashi da ya zo mana da shi na ɗan gajeren lokaci, 'yan watannin da muka yi da shi, da yawan mun ce abin da ya mana ko abin da ya taimaka aka yi wa al'umma a shekara 3n da muka yi, Ba mu same shi ba. So da yawan mu duk mun yadda mun gudo, mun yadda kai a yanzu bawan Allah nan ya ce mu dawo tsarin shi, za mu dawo, saboda mun yadda tsari yake na gaskiya kuma domin al'umma. To amma mutane ne da dukansu ba su da aƙida, ba su yadda Allah ne yake yin abu ba, ba su yadda ma dama alaƙar da suka kulla da shi ba, ko suka amana suka karɓa ta mai girma gwamna a wani lokacin, shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba su yadda saboda Allah suka karɓe ta ba. Saboda ko wanda shi kamar shi wannan algon ciyaman na wannan lokaci, wato Baffa Ta Kai, in ka ji rantsuwar da yake da yaban da yake wa mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, za ka yi mamaki da kuma fada da ya samu a wajensa. Amma abin bakin ciki, abin haushi, saboda an zo an ɗora musu igiyar zato, aka ce wato wai za a ƙwace gwamnati saboda an yi wato kotun ɗaukaka ƙara da kuma kotu ta appeal ta ce wato shi Gawuna ne gwamna. Dukkansu suka juya wa mai girma gwamna baya, suka garzaya ma suka tafi kotu, wai za su hana shi ya yi aiki na gadar Ɗan Agundi da gadar wato Tal'udu. So kaga irin wayannan mutanen dukansu ba su da wata amana, ƙarya suke. Kuma dama na faɗa ma lokaci ne. To yanzu ba a je ko ina ba, mutanen da suka ce su ba su ci amanar Ganduje ba, ko ba su ci amanar shi mai gidana, tsohon mai gidana kuma mai gidana da nake da amana da shi ba, wato Murtala Sule Garo, sai ga shi yanzu shi the same wannan Baffa kan wanda ni na riga na san wallahi bai da wata amana, gashi wai shine ya jagoranci wasu mutane, wai suka je, wai su sun je sun yi mubaya wato ga sanata na Kano ta Arewa. To kaga duk abin da na hasashe, duk da dai ba duba nake ba, gashi abin ya bayyana. To ko shi Baran ina so in tabbatar ba.
Baka ganin amma watakila neman haɗin kai ne na jam'iyyar su domin a ɗinke baraka a tafi waje guda?
Ai wannan ka san kamar ka sayi tsintsiya ta laushi, ka tsinke danƙon nan da yake daure, ya ɗaure gindin, ka watsa ta. To haka jam'iyyar APC take a wargaje, kuma za ta ci gaba da zama a wargaje, saboda duk wata alaka da ake a yi ba ana yin ta ba ne domin wane yana da aƙida mai kyau, ko kuma na yarda da tsarin wane, ko kuma wane a na fuskanci cewa shi mai kishin al'ummar jihar Kano. Ana yi ne saboda kawai a buƙata ta kai. Ni kuma na yarda, yes, ban ce wai ni ma ba ni da sha'awa ko in bi wani domin samu wani ba, amma dai na fi yarda da cewar a mutunci na farko, da kuma mutunci na da mutum zai kare, da kuma shi kansa mutuncin al'umma waɗanda muka fito daga cikinsu. To amma wannan na gaya ma tsari ne kawai na san rai. Kuma a je a dawo su the same, ka rubuta ka aje, ba gaibu na sani ba. Su wannan su Baffa kan da kake ganin su, bari ka ga dama ta subuce wa shi wannan Baran, za ka ga yadda za su juya mai baya. Ba wani abu da za ka yi na amana da wannan su Baffa kan wanda za ka gane ɗorarre ne. To su kuma can ɓangaren, na yadda suna da nasu issues ɗin kuma kamar shi ciyaman na Sumaila mutum ne wanda ya yarda cewa Murtala ya taimake shi, kuma yana ya riƙe wa Murtala amana. Kamar shi yanzu Garban ƙauyen Farawa, ciyaman na Kumbotso, shi ma yana da dalilinsa, saboda shi tunda aka taɓa tsohon mai gidansa, wato injiniya wato Gwarzo, tsohon deputy gwamna, wato wanda aka yi wa minista aka cire shi. To tun daga wannan lokacin shi ma dama kuma ni na san ba zai taɓa yin wani layi da ya shafi Barau ba. Kusan zan ce a cikin wayannan tsagin, in za ka nemi wanda yake da amana ko aƙida, to gaskiya zan iya baka tabbacin cewar wato shi Hassan Garba Kawai Fara yana da naci, yana da kuma dagewa akan abin da ya yarda da shi. So sannan kuma duka a cikinmu, ko da duk abin da muka so mu yi a wato a gwamnatance ko a shugabancin da muka na ƙananan hukumomi ba mu samu yadda ya kamata mun yi ba, kuma ba a saka mana mara mun yi abin da ya kamata ba, mun taimaki al'umma da muka fito daga cikinsu ba. To amma duk da haka ba za mu ƙi yaba wa shi wato kwamanda ba, Murtala Sule Garo, wato duka duk ya tsaya mana. Kusan duk wanda ya zama ciyaman a wani lokaci, zan ce babu wani wanda za a ce babu wato gudunmawarsa ko kuma babu tsayawarsa na kasancewar wannan ya zama shugaban karamar hukuma.
Kuma za a ce in ka yaba Murtala, ka yaba wa shi ma jagoran gwamnatin kenan.
Waye shi jagoran gwamnatin kenan?
A shi gwamnan lokacin mana.
To a shi gwamnan lokacin yanzu in aka ce za a zo a yi wato zube ban kwarya na structure na jam'iyya ko kuma mutumin da yake da mutane, to magana gaskiya a ce ko Murtala ya ja nashi, shi ma tsohon jagoran ko tsohon gwamnan ya ja nashi, to zan gaya ma cewar ba shi da kowa, saboda abin da ya kamata ya yi na
Na'am.
Kana so ka ce mana mutanen da ake gani a tafiyar shi tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba jama'arsa ba ce? Jama'a ce ta
Jama'ar Murtala, jama'ar Murtala ne, jama'a Murtala ne, saboda shi bai da ya kulla alaka ko ya yi alaka tare da su duka waɗanda suke cikin gwamnatin ba, face kalilan. Amma shi wato komanda, ba wai ina yabansa ba ne ko don muna da wata alaka ko kuma don ya yi mun, ina faɗar gaskiya ne akan abin da ya yi kuma abin da na san shi akai. Wato shi yakan jibanci al'amuran mutane, ya saurare su, kuma in ya ganka ya san ka, ya san wani naka, kuma ya san meye matsalar ka, zai iya tambayar ka wasu abokanan siyasar ka. Shi kuma wanda na riga na san shi tsohon gwamna ba shi da wannan, wato me zan ce, ko in ce yana da mantuwa ne ko kuma bai ma damu da ya san wannan abubuwan ba. So saboda haka dole shi yanzu ai in tsohon gwamna in zai rabu da kwamanda, to ina gaya ma, to siyasarsa sunanta sori, domin waye ya rage a jikin ɗan siyasa? To dole riki Murtala, tunda dai ba su ma taimake shi kwamandan ba, ba wani mukami da suka bashi. Akalla dai duk abin da ya samu a gwamnati shi yake ci gaba da kashe mutane, saboda shi abin hannunsa bai dame shi ba. So shi kuma tsohon gwamna abin da ya gaza yi kenan, wanda shi yasa bashi da kowa yanzu. Duk wannan ko da ministan nan da suka ɗauka suka ba waccan yan Bunkure, inda a ce Murtala suka ba, to da ya haɓaka structure tashi, ya haɓaka siyasar tasa. So dukansu suna da su wayannan, kowa da ya bi ya balle yana da dalilinsa kuma. Amma zan ce waɗanda suka fi Murtala su ɗan fa aƙida, magana ta gaskiya, domin shi ne yanzu da ba shi da mukami, kuma ba shi ne yake kashe kuɗi ba ma kamar yadda ake tunani. Amma dai mutane wanda suka bi shi sun yarda da cewar shi ɗan siyasa ne, zai jibanci al'amuransa, kuma yana da amana ta siyasa. In dai kai mai, in Allah ya sa zai
Yanzu ai wasu maganganu guda biyu za mu buƙaci ƙarin haske a kai.
Na'am.
Magana ake ta cewa wasu sun bi tsagin Barau Jibrin, wasu kuma sun ce su ba su ce sun bi shi ba. Sai aka fassara da cewa inda suka ce su ba su bi shi ba kenan suna tare da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kai kuma a yanzu kana mana bayanin cewa ba ma haka zancen yake ba. Ai tsagi biyu ne, ko dai Barau ko Murtala. Ya abin
Wannan shine babu yaudara, wannan shine plain truth. Kana tsagin Murtala ko kana tsagin Barau, ba magana ake ta magana Ganduje ba, magana da gaskiya kawai dai. Shi Allah ya taimaka, Murtala yana da kara, yana da kawaici, kuma ya yarda duk abin da ya samu da mu da ya taimake mu, ya taimake mu ne dalilin shi Gandujan. Saboda haka shi yasa ake mai wannan kawaicin. Amma shi Gandujan yanzu da aka samu dama ta shugabancin wato Tinubu, ya kamata a ce ya taimaki Murtalan. To magana ake yi kawai na tsagin tsakanin shi kwamanda da tsakanin Barau. So ba wani magana tsakanin Ganduje da Barau ko kuma tsakanin wato waye zance, tsakanin magana ake ta magana mutum biyu ne kawai.
Ɗazu ka ɗauki wasu daga ciki, amma sai ka zaɓi na ɓangaren shi Murtala da ka ce su kaɗai ka bawa maki, ka ɗauki na Sumaila da na Kumbotso, su kuma ka kau da kai gaban waɗanda suka goyi bayan shi Sanata Barau.
To ai duk wanda ya bi Barau yanzu ka san dalilin da ya sa ya bi shi. Babu wani dalili, kuma ba su da wata alaka dukkan su nan. Muna cikin ciyamomi na local government guda 44 wanda muka ringa kan Barau, muka yi fada da Barau, muka ɗauki Barau enemy ɗinmu. Ni personally ba ni da issue da Barau. Hasali ma Barau yana ƙaunata, yana son yi mu'amala. To amma ni saboda alaƙa ta kuma da wanda yake mai gidana, wato Murtala, shi yasa a wani lokaci dole na bi Murtala, kuma na yarda Murtala har gobe har jibi. Tarihin rayuwata ba zai taɓa cika ba face ka mention sunansa. So duk wanda ka ga ya bi Barau yanzu, da a APC suke ko a APC suke, Baran yana sanata, Murtala kwamishina ne. A wannan lokacin me yasa ba su je sun yi Baran biyayya ba? Kuma lokacin yana chairman na appropriation. Amma saboda yanzu wato suna ganin Murtala ba shi da wata dama a hannunsa, shi kuma Barau yana da dama a hannunsa, kuma suna ganin kamar yana da wata fada, shi yasa suka bi shi. Dukkan su nan da suka bi Barau a yanzu, babu wani wanda zai ce ma yana son Barau saboda Barau yana da wata alaka mai kyau da su, ko kuma Barau yana da wani tarihi na siyasa wanda in suka bi shi ba za su taɓe ba. A'a, sun bi shi ne kawai saboda damar da ke hannunsa.
A yanzu wai a jagororin ita APC, su waye ake hasashen za su bar gidan siyasar shi tsohon gwamna Ganduje su koma gidan Sanata Barau?
To ni da dai kaga ita jam'iyyar APC, ni mun riga mun yi hannun riga da ita tuntuni. Amma ba zan iya cewa abubuwa da yawa za su faru nan gaba. Akwai waɗanda ma yanzu suka tsaya a kan katanga, wanda su ma lokaci ne. Kawai yanzu suna duba su ga wato inda za ta kaya. Da sun ga za ta kaya, za su bi can. Akwai yanzu wanda nake ganin ma suna attacking ɗin Barau, wanda akwai hotunansu da yawa sun zagaya sun je wajen Baran, kuma yanzu kawai suna yi ne saboda ba maki iyayen gidansu ba sa tare da Barau ɗin nan. Ko akwai wanda suke ma suna tare da ɗan majalisar can na Bichi, da yawansu ba san Baran suke ba, amma bayan da suka iya wato sukan yi alaka da Barau ɗin. To kuma amma yanzu suna nuna cewa kamar ba sa tare da shi, kuma yanayi yana zuwa duk za su bi shi. So ina gaya ma wannan abu ne kawai lissafi ne suke yi da wato lalibe cikin duhu.
Akwai takwaranka da aka ga ya sanya wata fasta, amma sai aka ga babu shi hoton tsohon mai gidanka da tsohon jagoranku. A shi ma kenan alamu na nuna zai bi sau.
Wa kenan? Tsohon takwaran?
Eh.
To shi Fa'izu ba shi da wata aƙida ta siyasa. A kusan zan gaya ma cewar shi kwamanda wallahi wallahi ya yi ruwa ya yi makabarbiya, kamar yadda zan ce shi ne ya yi na zama ciyaman. Wallahi ya yi ruwa ya makarbiya a zuwan akan wato Fa'izu ya zama ciyaman. Amma Fa'izu kuma ni da shi lokacin nan kusan za mu ce mu ne muka fi kowa zaƙewa lokacin wajen tallan Murtala kafin a primary election. Amma ana cewa yau an ba wa Gawuna, babu siɗi ba saɗaɗa, babu wani laifi da Murtala mai, kawai ya hau ko ina ya je ya zagi Murtala, ko ina ya je ya zagi Murtala. Duka ciyamomin nan mun sani me Murtala ya mai a wannan lokacin, kawai dan neman fada a wajen Gawuna. Shi yana ganin ya zagi Murtala ko ya ci mutuncin Murtala shine zai samu fada. To shi wannan dama duk inda ruwa ta faɗi, duk inda ruwa ta sha, nan ne me ake cewa.
Kenan kana nufin cewa a san da aka ba da takarar ma ku ba da zuciya ɗaya ba, ku yan gidan Murtala kuna da wani kaikayi kenan kuma.
A to ni ai dalili in ka bincika ka gani, ai ni za ga tun kafin zaɓe dama ni na bar APC. Tun da aka ce an bawa Gawuna takara, tun a wani lokacin na ce na sadu da APC ba zan yi ba. Kuma a duk wanda suka sani kusan makusanta na a wannan lokacin wanda suke jam'iyyar NNPP sun sani cewa duk abin da zan na taimaki jam'iyyar NPP a wannan lokaci shi na yi. Kuma duk abin da zan yi na ga cewa jam'iyyar APC, duk da shi mai gida mai tsohon mai gidan nawa shine dan takarar deputy gwamna, amma duk abin da zan yi in kare ita, saboda na san shi kansa ba tsira zai ba inda wannan gwamnatin an kafa ta. Kuma al'ummar jihar Kano wannan tagomashin da suke ci suke gani na romar demokradiyya da ake kwarfa, wallahi da ba su gani ba. Ni ina da wannan tabbas din, domin babu wannan lissafin na al'umma a cikin tsari. Kuma duk lalacewar da waccan gwamnati da ta gabata ta yi, inda a ce wannan mutumin ya zama gwamna, to lalacewar sai ta fi wannan lalacewar. Saboda haka shi yasa ba mu yarda mutuncin mu zai tsira ba, ba mu yarda za wa al'ummar jihar Kano abin da ya kamata ba, kuma ba mu yarda mutanen da muke tare da su su ma za su wani amfana ba, ko kuma za su mutuncin zai tsira ba. Shi yasa ba mu yi ba. Ana cewa an bai takara, dama ni na bar tsarin.
Amma baka ganin ita wannan mamaya da shi Sanata Barau yake wa jam'iyyar taku ta APC tsohuwa, da kuma yadda ake ganin yana ta karɓar ɗan Kwankwasiya kuma suna komawa, barazana ce ga ku zarcewar ku a 2027?
Yanzu ai duk da wannan karɓe-karɓen da aka yi ta yi da mamaya da ake tunanin an yi, zaɓe aka yi na cike gurbi a Bagwai da Shanono da Kunci da Tsanyawa. An ga dai yadda ta kaya da aka yi ta karime karime, a ɗebo can, a ɗebo can, a ga cewa sai an kwata. Kuma ko a Kuncin ba wato gari ba wai ci suka yi ba, kawai dai an yi abin da aka yi shi kenan. So ina so in tabbatar da al'ummar jihar Kano da kuma al'umma da suke sauraro ko suke kallon mu cewar ko gezo duk wannan abubuwa da ake yi saboda al'umma da suke jihar Kano, ba wai cika baki ba ko kuma wato kuri ba. Yana da tabbaci cewar mai girma gwamna baya buƙatar ya kamfen, saboda ya tona wa wato tsofaffin gwamnoni ko kuma gwamnan da ya gabata asiri cewar a gwamna zai iya abin da ake yi. Saboda shi gwamna ne wanda kullum lissafinsa me za wa al'umma, me mutane suke buƙata, kuma a me ya kamata a yi domin al'umma. So baya kallon kansa ko personal interest nashi, kullum abin da yake kallo matsaloli na al'umma da abin da mutane suke buƙata. So wannan ina ganin kuma al'umma shaida ne. Kuma abin farin ciki, abin burgewa shine sanda wato al'ummar jihar Kano suka ɗauki wato amana suka ba wa gwada ba shi amana a 2019, shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, a wani lokaci ba sanin suka yi ba, ba wato ba san inganci da nagartarsa ba, suka gwada bashi. Allah bai bashi ba a wannan lokacin da yanayin da aka shiga 2023 ɗin nan, still Ba wai gwada shi suka yi ba, amma da yake suna da confidence da hope a kansa suka ƙara zaɓarsa. To kuma ka duba sanda lokacin ma ban san waye shi ba, ban san nauyin abin da zai iya yi ba da wato nagartarsa ba. Yanzu kuma sai aka zo bayan an gwada shi, yanzu ka duba abubuwan da yake yi, duk abin da ya jibanci al'umma, harkar fara, wato haraji, wannan pension ɗin nan, harkar gyaran titina, harkar gyaran makarantu, asibitoci, abubuwa dai da babu adadi wanda yake yi. So saboda haka wannan ya proving mutane cewar ba san shi ba, sun ba shi dama, kuma yanzu sun san waye shi. To kana tunanin sai ya yi campaign? So wannan ina tabbatar da duk ba wata haɗaka ko wani wato wani canja jam'iyya da zai sa mai girma gwamna ya kasa koma kujerarsa da ikon Allah.
To da ƙarshe, da me za ka rufe mana wannan tattaunawa?
To abin da nake kira ga al'umma shine a ci gaba da wato jihar Kano da ƙasar nan addu'a akan samun zaman lafiya da kyakkyawan tsaro, da kuma shi taya shi kansa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf addu'a akan yaƙini ko a bijiro abubuwa da yake da shi na ci gaban jihar Kano da taimakon al'ummar jihar Kano akan ya ɗore kuma ya samu damar ci gaba da yin wannan abubuwa da yake domin al'ummar jihar Kano su ci gaba da amfanar wannan demokaradiyya. Domin yanzu ne muka san ana demokaradiyya. Tun daga 99 zuwa yanzu ba a taɓa yi wa jihar Kano abin da ake ba. Babu wani titi, kai ko in tsuntsu ne kai ko kuma a mota ka zo, wato akwai wanda su dole su dama jirgi suke hawa sauka. So kowa ya kai inda ka hau ka shigo jihar Kano, to titin mai girma gwamna za ka hau, titin da ya gina da kuɗin al'ummar jihar Kano.
Kar a buɗe wannan babun, saboda mutane cewa suke cewa fa kai abin da kuke an ɓare can ana ɗaukan hotuna, sai a ɓare can hanyar, maimakon a mai da hankali a ɗauki hanya sai an kammala da ita fa.
Ok, ana nufin Yanzu daga Zaria Road zuwa har Kano Line. Ok, ita ba gama ba, bare ta aka bata.
Kuma Ana magana cewa ga ƙauyuka suna cikin mawuyacin hali, kun manta da mutanen Babu ruwan famfo a Kano har yanzu, makarantun Kano suna cikin wani hali.
Ai magana gaskiya. Ruwan famfo zan ce ina jin tun daga 99 zuwa yanzu ba wanda ya hoɓɓasa. Zan iya yaba wa Malam Ibrahim Shekarau tunda ya ƙara yin sabon gidan ruwa a wannan lokaci, wato na Tamburawa, amma babu wanda ya abin wato na hoɓɓasa domin wato farfaɗo da wato harkar ruwa a jihar Kano kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma yana kan yi, kuma Allah ne ya san me zai yi nan gaba, domin na riga na san duk abin da zai sauƙaƙa al'ummar jihar Kano wato wani wahala da ake ciki, wato zai iya ƙoƙarinsa kuma yana kan yi. So saboda haka babu wata sector da za mu ce wato wannan gwamnati bata taɓa ba, kuma al'umma shaida ne, kai ma da shaida ne. Ko da mutum masu yan wanda suke adawa da wannan gwamnati suna yabawa da cewa yes, ba su da abin da za su yaƙi wannan gwamnati in an ce magana ta rashin aiki ce.
Anya kuwa kana jin abin da masu adawa da kuke cewa?
Ina ji sosai. Me suke cewa? Kullum yabawa suke, suna cewa wannan gwamnati taya abin da suke na ji suna faɗa, suna cewa taya za su kada wannan gwamnati ne. Ya riga ya saya zuciyoyin al'ummar jihar Kano. Al'ummar jihar Kano ba sa magana komai, su ba sa ma adawa. To kuma 'yan siyasa da ke APC nawa ne?
Har tsohon gwamna ya ce ma sai an agaza muku, gashi nan za a kafa hukuma mai kama da Hizba ta sa kai saboda a tallafa muku saboda
Allah Allah sarki. Ka san aka ce wai in nono ya zube, babu ba wani rigar nono, babu wata rigar duniya ta duniya da za ta iya tare shi. A mutum ya samu dama ne wato ya shekara 8 wanda ya kamata a ce ya taimaka, ya yi abin, ya gina Kano wanda al'umma ya san kai za su ke maradin shi. To amma very unfortunate, ya zo ya yi abin da ya yi, yanzu ya zo Kano ko ina aiki ake yi, kuma ya ringa ganin duk inda zai bi aikin mai girma gwamna yake bi, ko ya hau ko ya wuce cikin hasken fitilun da mai girma gwamna ya sa cikin danjojin, in ya zo nan zai tsaya ya gani. To saboda haka ya zo ya yawo a Kano, al'ummar jihar Kano ba wanda ya kula shi. Wannan abin ya sa dole ya samu wato tashin hankali, ya ga cewa to ya me zai yi ake maganarsa a jihar Kano. In ba haka ba, a hankali irin nawa ko irin da na mutane matasa irin mu, ka san bayan za ka ce kai ba gwamna ba, kai ba gwamnati ba, ka ce ba za ka kirkiro wata hukuma, a ina ka taba haka? To amma abin da muka fuskanta shine yana neman relevance tunda ba a zancen sa, kuma ana neman a manta da shi a ɗan gajeren lokaci, yake neman relevance, dole ya kirkiro wani controversy. Yasa ya ƙoƙarin kirkiro wannan controversy domin a yi magana shi. Kace me?
Ca ne runduna ce irin ta askarawan Kwankwasiya kamar yadda mai gidanku ya yi, za su dinga aikin agaji.
Eh, to aka ya je sa musu Gandujiya ko ya ce askarawan Gandujiya. Ka gane, in yana da su sai mu gani.
Amma mun riga mun sani yanzu muna da askarawa Kwankwasiya, amma ba da ka zo ka ce Hizba, Hizba mun san gwamnati ce take yin Hizba. Ya je ya ce askarawa Gandujiya, ya je ya yi, ba wani wanda zai hana shi. In duk sanda zai yi taron siyasar sai a gidansa ko a wajen taro ya fito da su, amma bayan da za a yi ka nemi wani abu wanda yake a hukumance sai hukuma take yi ka ce za ka yi. Hodo mun riga mun sani neman relevance ne, in ba haka aka yi ba, in ba hakan ya ba, ana neman a manta da shi.
Muna godiya ƙwarai da shigowa wannan fili.
To masha Allah, ina godiya ni ma da dama da aka bani na tofa albarkacin bakina.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
Albashir bashir, matso ka kurɓi ƙoramar labari. Kyauta babu ko kwabanka ko da sisi. Za ka sha free of charge. Arewa Update ta kuce da mu da masu son su san me ake cikin arewacin ƙasar da yau ake saka ta a bora. Ta zo don ta baku ansafan na rahoto. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.